Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Masarautar Jordan na marubuciya Ramlat Abdulrahman, wacce kuka fi sani da Real Mai Dambu. Wanda zai dinga zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Sadiya Adam, Batul Adam da kuma Hadizat Adam, kuma suka sadaukar da shi ga mahaifinsu. To Allah ya ji ƙansa ya kuma yi masa gafara da dukkanin ‘yan uwa musulmi baki ɗaya. A baya mun tsaya ne a inda fitowa ya zai tafi masallaci ya gan ni a zaune na cusa kaina cikin cinyoyina. Kau da kanshi ya yi ya bar gun. Saukar bulala na ji ya sa ni miƙewa zumbur ina sosawa. Ciki mutumin ya nuna min na shiga, yana bi na har kicin ya nuna min. Sannan ya nuna min bango inda aka kafa wata ‘yar allo da aka saka jerin sunayen abincin da za a girka. Timetable ɗin na duba, na ga jerin abinci kamar haka: breakfast, roasted nuts and Bedouin tea; lunch, kunafa and zafti and fata; dinner, mansaf and shawarma and fresh juice. Na yau kenan. Abin da na fara kayan haɗin na nema musamman na karyawar safiya wanda na gani a cikin store. Abin da na fara shi ne neman wasu bread masu zubin gurasa. Na haɗa kayan haɗi kasancewa ana haɗa roasted nut da ‘ya'yan cashew ko gyaɗa. Kuma na ga haka na haɗa duk da ba ni da tabbacin zai ci. Busasshen ganyen shayi na Bedouin na haɗa da minanas da citta da kanumfari na dafa, kamar yadda na ga Nana tana dafawa idan ina gida. Kafin ƙarfe 6 na gama, sannan na gabatar da sallah a kicin ɗin har da alwala, don kicin ɗin har da bayi a ciki. Ina idarwa na shiga juya abincin a manyan warmers. Ina fita da su falo inda aka tanadar da dining table. Ina gamawa na koma kicin ɗin na wanke kayan da na ɓata, sannan na goge ko'ina na fito. Don komai na kicin ɗin black and white ne. Ɗan jimawa da na yi a kicin ɗin na fito, ganin masu tsaron lafiyar shi a gaban tebul ɗin abincin sun zagaye abincin. Juyawa na yi zan koma, rigana ya kama wani fulawa, kafin na tare ya faɗi ƙasa. Fas ya ba da sauti, sai da gidan ya ɗauka. A fusace suka yo kaina, jikina ne ya ɗauki rawa. Kafin na san abin yi sun rufe ni da bulala. Sai da suka min tilis sannan suka sa ni tattara kwalaben na zuba a kwandon shara. Sake sa ni a gaba suka yi har gaban abincin. Babban cikinsu ya sunkuyo da kanshi daidai fuskana ya ce, "Ki ɗiba ki ci." Ƙwallar da ke zuba a idanuna ga zazzaɓin da yake cin jikina na dukar jiya ga kuma na yau. A hankali na kai hannuna na buɗe warmer na shiga ɗiban abincin ina ci. Sai ruwan Bedouin tea na sha da kuma normal ruwan kwalba na sha. Ina gamawa suka tattara abincin aka fita da shi. Can sai ga su sun dawo suka zuba kwanukan. Babban ya kuma sunkuyar da kanshi ya ce, "Girki ya yi kyau, amma Sultan ba zai ci abincinki ba kasancewarki baƙar fata. Don haka za ki zauna a nan kina dafa wa karnuka da kuliyoyinsu abinci. Sai gyaran gidan ke ce za ki yi ta yi. Za a kawo wanda zai na girka mishi nasa abincin. Naki girkin na dabbobi ne." Tabɗijan, wa mage da kare zan zauna ina girka musu abinci? Abin da nake faɗa kenan a raina, ban san sun bar gun ba sai da na ɗago na ga duk sun bar falon. Wato haka kogin ƙaddara ta kawo ni zuwa bakin gaɓar da ba ni da hanyar gotawa. Ko da na maida kwanukan kicin zama na yi na fashe da kuka. Don duk jikina ciwo suke min, ga wani zafin azabar da shatin bulalar da yake min. Duba agogon kicin ɗin na yi na ga 8 har da rabi. Da sauri na fito na duba mashin ɗin shara na shiga share ko'ina na falon. Ban gama sharewa ba sai ƙarfe 10 tsabar girman falon. Sannan na shiga goge gidan tsaf na gama. Wani show glass na hango cike da turarurruka. Tsautsayi ya ja ni zuwa gun wai na saka a falon. Ina zuwa zan buɗe na ga hango shi sanye da kayan sport, wando da riga ta kamfanin R&B. Hannun shi riƙe da gorar ruwa sai zufa yake gogewa. Ban san ya aka yi ba jikina ya kama rawa ba. Kafin dai na san abin yi wani kwalba ya faɗo. Tas ya ba da sauti. "Fina, kin cika shishshigi, ina ruwanki? Ki tsaya inda aka ajiye ki mana." Wallahi kaman a kunnen ƙartin nan fasa kwalbar. Sai ga su sun shigo.
Kallona suka yi, ni ma kuwa na tsira musu ido, don har na fara ƙwalla. Ba su duke ni ba sai dai sun sa ni kwashe kwalbar turaren, sannan suka fita da ni. Aka kai ni ɗakin sanyi suka wurga ni. Sai da na yi minti 30 sannan suka fito da ni. Ba na numfashi. Ruwan zafi suka watsa min har sau biyu. Kai jama'a, bawa bai da ‘'yanci. Kuskure kaɗan za ka yi ka ji a jikinka. Da ƙyar na farka suka sa ni a gaba har sashinmu. Na sake sauya kaya. Babu 'yan matan nan. Kuka nake ina da na sanin zuwa na masarautar Jordan. Dole Ashraf ya yi mugunta. Yaro ƙarami ne fa, ta yaya zai ji tausayin mutane? Ɗaga side bag ɗina na yi na ga wata farar takarda da wani ƙunshi. Ɗauka na yi na ga an yi rubutun da ba za su gaza layi shida ba. Barka da zuwa masarautar Jordan. A cikin jakarki akwai waya da bluetooth. Sai wannan ƙunshin kuɗi ne. Ki ajiye a ɗakinki. Sannan mu ma za ki mana aiki, idan kika ƙi, to za ki buɗe idanunki a lahira. Wayyo Allahna, na shiga uku. Ina ne na kawo kaina? Buga ƙofar da aka yi ne na tashi da sauri zuwa na fita. Suna tsaye sun min zuru-zuru. Wucewa na yi a gaba suka rufa min baya, ban san dalilinsu na biyo ni ba. Amma ba mamaki yana da nasaba da sarkinsu. Bayan sun kawo ni na wuce ciki, a falon farko na ji wani abin mamaki. Manyan mutane ne fa, don aƙalla za su kai shekaru 60 da ɗoriya. Ɗaya ya ce, akwai dukiyar da nake son fitarwa daga cikin ƙasar nan zuwa Amurka. Shi ne na kawo takarduna. Yana ciki an kai, don ma Amir Okshi ya sa baki, yanzu haka takardun yana gunsa. Ɗayan ya ce, ni ma man da ake haƙowa a cikin ƙasar nan, musamman mallakin masarautar, akwai wasu Turawa da suke so ne zan sayar musu. Shi ne na kawo takardar ya sa hannu, da taimakon Amir. Na iya cewa a raina, yadda suke hirarsu, muna shiga cikin gidan na ji ƙamshin falon ya sauya. Hango shi na yi ya naɗe ƙafa ɗaya a kan ɗaya, sanye yake da doguwar jallabiya. Ga wasu mutane a tare da shi. Sallamar da na yi wani daga cikinsu ya amsa. Duk mutanen sun ɗago sun kalle ni ban da shi. Shin dama mulki idan ya shiga jikin mutum haka yake? Tsohon da aka kai ni gunshi shi ne yake ta magana cikin rarrashinsa da ya sa hannu a cikin takardar da yake gabansu. Wucewa kicin na yi, ban san ya aka yi ba, don su ne suke ta magana. Sai dai jin da na yi suna sanya mishi albarka tare da jin daɗi har da godiya. Anya masarautar nan tana cikin tsari kuwa? A sani na sarki fada yake zuwa, wannan sarkin to. Na ce a raina kar na yi gajen haƙuri da saurin yanke hukunci. Kwanana 3 a cikin gidan kuma kullum girki na sai dai a kai wa kare da mage. A rana na huɗu ne aka kawo wani Balarabe ya fara girkin Sultan. Zamana da Samin ya sa ni sake ƙara sanin halayyar Larabawa. Don ido da ido yake nuna min ƙabilanci da wariyar launin fata, uwa uba tsangwama. Tafiya ya yi nisa, don kuwa na ƙara fahimtar cewa Sultan Ashraf sarki ne a zahiri, amma a baɗini ba shi ne sarkin ba. Amir Okshi da Amir Abu Zarrin duk wani abun da zai fita daga masarautar ta hannunsu ne. Sannan rayuwar Sultan Ashraf kamar a hannunsu yake, don sai yadda suka yi da shi. Sannan akwai abin al'ajabin da yake damuna game da Sultan. Duk lokacin da aka kawo mishi takardu ba ya buɗewa sai dai ya saka musu hannu. Ba ya taɓa binciken meye a takardar. Yau na cika sati 4 da aka kawo ni cikin kurkukun Sultan a yanzun. Ina kiyaye abin da zai sa a zane ni sosai. Da wuri na gama abincin mage da karen, na fita zuwa sashin bayi. Lokacin da na je na sami 'yan ɗakinmu jungum-jungum. Ganin babu Zakiya ya sa ni cewa, ƙannena, ina ƙanwata Zakiya? Kuka ne ya ƙwace musu, suka sa ni a gaba da kuka. Cikin tashin hankali na ce, lafiya kuke kuwa? Mujahida ce ta iya cewa, Kaltufina, Zakiya an yanke mata hukuncin zaman gidan kaso har na shekara 3. A tsorace na ce, a kan wane laifin? Sabida ta kare kanta lokacin da Amir Sauban ya nemi keta mata haddi, ta fasa masa kai da kwalba. Ban gama jin su ba na fita daga gidan da gudu sai gidan Sultan. Raina a ɓace na shiga, yana zaune a falo, kai tsaye na nufi inda yake. Cikin kuka na ce, shin kai wane irin sarki ne da ba ka sama wa talakawanka adalci? Idan dutse zai amsa min to Sultan Ashraf ya tanka min. Wato ku kanku kuka sani, daga ku sai danginku. Ta rasa ahalinta a yaƙin Siriya ta zo nan don rufa wa kanta asiri. Ji na yi an fisgo ni.
Fita da ni suka fara yi, cikin ihu na ce, ka yi wa kanka adalci. Tunda suka kai ni ɗakin suke zane ni, sai da suka ga na daina numfashi sannan suka ƙyale ni. Sai da na yi kwana 3 a ɗakin duhu sannan aka fito da ni. Tunda aka fito da ni hasken wajen ya ɗauke min ganina. Sai da na yi awa 3 sannan ganina ya dawo daidai. Ko da na shiga kicin, Samin na kallo na ya kau da kanshi ya ce, "Sorry Fina, ki yi a hankali da yi wa Sultan magana kai tsaye, don za ki iya rasa rayuwarki baki ɗaya. Ai da sai kin yi sati za a fidda ke, to dabbobin da kike musu abinci, an kai musu abinci na sun ƙi ci, shi ne suka fara neman mutuwa, shi ne mai kula da Arduwan ya ce a fidda ke, in ba haka ba mutuwa za su yi. Sultan na ji da kare da mage kamar rayuwarsa." Gyaɗa kaina na yi, ƙwalla na zubo min, haka na sa hannu na girki aka kai musu. Na fito zan je sashin bayi aka hana ni, wai an ce kar na kuma fita daga sashin har sai Sultan ya bar ƙasar, dan saura kwana 3 zai bar ƙasar. Kamar na daka tsalle na tafi, in koma cikin gida gurin bayi 'yan uwana. Haka na koma kicin, don a nan nake zaune, ba ni da inda ya fi nan. Tsabar na ƙagu ya tafi, ban san ya aka yi na yi mansaf ya yi yaji ba. Ranar sai da na ci duka, bayan an sa ni sabon abinci, wai kare da mage hauka suka yi ta musu. Da ke suna can gefen gidan ta baya, shi ne aka kira likitan dabbobi, ya gano yajin da na cika a cikin abincinsu. Sultan da kanshi ya ce ku mata kamar yadda ta yi musu, wato su ba ni abinci mai yaji kamar yadda na musu. Ƙare mishi kallo na yi, bai wuce sa'an Abdullahi ba ƙanina. Wai shi ne yake ba da umarni a zane ni. Ina da matuƙar zuciya da fushi, shi ya sa ban cika shiga sabgar kowa ba. Sai na yaba da halinka. Ban san lokacin da na ce masa, na zata sawa za ka yi a kashe ni kamar yadda ka saba sawa ana kashe mutane. Bai taɓa tsayawa ya kalle ni ba sai yau. Kaɗa kai ya yi ya ce, ku jiyar da ita azaba wanda gobe ko hango ni ta yi za ta sauya hanya. Lumshe idanunsa ya yi, suka fita da ni zuwa ɗakin azaba, wato wani irin wahala suke ba ni wanda ya sa ko tsayuwa na gagara yi, sai ƙwalla kawai. Banu Hussein ne yake zaune shi da ƙabilarsa, kowannensu sai shawara suke badawa yanda za su ƙwace mulkin Jordan da ƙarfin cin tuwo. Har suka gama sannan ya zauna cikin izza ya ce, na ba wa Sultan Ashraf Raniya. Amir Adnan, ka san abin da ka yi kuwa ka ɗauki ‘yarka ka bayar? Shakur, mulkin Jordan muke so. Idan Raniya ta shiga ta samu ciki ta haihu da Ashraf, tamkar mulki ya dawo cikin ƙabilar Banu Hussein ne. Ku je ku yi nazari. Yana gama faɗar haka ya bar musu falon baki ɗaya. Gidan Amir Okshi. Abi, gyara zama mutumin ya yi cikin girmamawa ya ce, Abi, Sahel ta amince da zaɓinka, amma meye kasonmu idan Ashraf ya aure ta? Ƙura mishi ido Amir Okshi ya yi sannan ya ce, me kake tunani a kan mulkin Jordan? Bayan ba mu kaɗai ba ne muke kwaɗayin mulkin. Akwai ƙabilun Banu Nazir da ƙabilun Hussein. Ko da wasa ba za ka taɓa samun ko da taƙi ɗaya ne na mulki ba tun da Yasir ya sadaukar da karagar. Babu wanda ya isa ɗarewa da ƙarfin tsiya. Ka cire ranka a cikin sha'anin mulkin gidan nan, za ka iya tafiya. Jikin Amir Marhum ya miƙe, zuciyarsa cike da haushin mahaifinsa. Banu Nazir, Zoya, na ji Ashraf zai koma Germany. Ki shirya na nema miki masters a can. Kafin ku dawo, ki tabbatar da kin shawo kansa. In ta kama ma ko kanki ne, ki miƙa mishi. Dole ne na ruguza daular Banu Hashim da hannuna. Wato ɗakin da aka kai ni ya fi kowanne azaba, don yadda ka san gidan biredi haka cikin ɗakin yake. Ga hayaƙin tear gas. Na sha mugun wuya kafin suka fidda ni. A kicin suka watsar da ni. Zan iya cewa ban taɓa cin azaba irin ta yau ba. Na san mutane za su so jin ta ya aka yi na bar iyayena, na zo nan ake wulaƙanta ni. Kaɗan daga cikin tarihina. Safinat Badar Kyari shi ne cikakken sunana. Mahaifina ya fito daga ƙabilar Kanuri ne daga ƙasar Najeriya. Mahaifiyata kuwa Shuwa Arab ce, don ko Hausa ba na ji sosai, sai Turanci da Shuwa, sai Larabci. Ni ce babba a gidanmu, ina da shekaru 33, sai ƙanina Abdullahi wanda yake tsakanin 28 zuwa 29. Yana da mata har da yara biyu, sai Nana Asma'u wacce take da shekaru 25. Tana da aure da yaro ɗaya, na bar ta da tsohon ciki. Sai Fatima tana da shekaru 21, kafin ɗan autanmu Khalil yana da shekaru 17, bana ya gama secondary.
Mahaifinmu na da mata biyu har da Umminmu uku kenan. Hajiya Amna Babarbariya ce daga Bama, tana da yara huɗu. Maryam suna kiranta da Ka'ause, tana da shekaru 25, sa'an Nana Asma'u ce. Sai Kaltuma tana da shekaru 19, sai sa'ar Khalil, don rana ɗaya suka haihu da Ummi, ana kiran yarinyar da Khalila. Hajiya Amna muna kiranta da Umma, sai Hajiya Nuratu fitinanniyar gidanmu kenan. Matar ta saka ni a gaba sosai, musamman da ta ga Nana ta janye ni, ta kuma nuna musu ta fi so na sama da kowane yaro a gidan. Hajiya Nuratu wacce muke kiranta da Ammi, tana da yara maza, babban ɗanta sa'an Fatima ne, yana da kusan 20, yana jami'a shi da su Fatima. Sunan shi Abba Lawan. Sai Salman shi ma sa'an su Khalil ne, sai Ruwaida tana da shekara 13, da ɗan ƙaraminmu Anas. Mu 12 ne cif a gidanmu. Abbanmu haifaffen garin Amman ne na ƙasar Jordan. Sabida mahaifin Ibrahim ya yi aiki a ƙarƙashin Sultan Yasir tun kafin ya zama sarkin Jordan. Kasancewar shi na likita har zuwa lokacin aka kifar da mulkin Sultan Yasir, ya tattaro ya dawo Maiduguri. Daga baya masarautar ta nemi ya koma bakin aikin shi ya ƙi. A lokacin Abbanmu yana aiki a babban asibitin Maiduguri ya auri Ummanmu. Da kakanmu ya ga ya ɗan manyanta sai ya tura Abbana masarautar Jordan. Ya taho da Ummi ya ci gaba da kulawa da Sarki Abdullahi har aka haife ni. A lokacin Sarki Abdullah ya auri Nana Asma'u daga masarautar Oman, ta zo ta samu ina shekara 2. Zuwanta ya sa abubuwa suka fara faruwa. Ganin haka muka dawo gida ni da Ummi, sai dai duk bayan wata 6 Abba yana zuwa mana. Ina da kusan shekaru 7 Abbanmu ya dawo shi da Nana, inda ta zo ta yi ta jinyar zuciyarta, sabida raba ta da suka yi da ɗanta wanda suke sa'anni da Abdallah. Dan shekarun Abdullahi 3. Ta so jan Abdul yana ɗebe mata kewar ɗanta wanda ba ta kiran sunan shi, sai Abdul ya ƙi. Ƙarshe ni ce ta ja ni. Ni kuwa a lokacin da mugun son jiki, tunda ta fara jana a jiki, na sake zama sakaltacciya. Abba ya yi ya yi Hajiya Amna, wacce tana zuwa ta ga Nanna ai kuwa hankalinta ya tashi. Duk da Abba yana aiki amma albashin ba ya kai mishi yadda ya dace. Ga fitinar Hajiya Amna a kan sai Abba ya kori Nana ya ƙi. Shi ne ta yi fushi har da daka yajinta. Lokacin kuwa Allah ya saukar wa Abba wani ibtila'i, domin kuwa an kore shi a gun aiki. Ganin abin da za mu ci zai fi ƙarfin shi, Nana ta kira shi ta miƙa mishi jakar da aka ba ta a masarautar Jordan ta yi ta ce, "Badar, ba zan iya biyan abin da ka yi min ba. Don ka ɗauko ni daga ƙasar Jordan har nan ƙasarku, ka kuma ɗauki nauyin cina da shana, kana ɗawainiya da ni. Duk da ka ƙi faɗa min an kore ka a gun aiki, ga ɗawainiyar iyali ga na yaranka. Ka ɗauki wannan dukiyar don ni ban san me zan yi da shi ba. Sun ba ni a matsayin sayen ɗana suka yi. Ina tsoron abin da ya faru a kan sarakunan baya ya komo kan shi." Muryarta ne ya shiga rawa alamun kuka za ta yi. Fitowa na yi daga ɗaki na je kusa da ita na ɗaura kaina a kan kafaɗarta. Cikin Larabcin da take koya min na ce, "Nana ki yi haƙuri, idan na girma zan kawo miki ɗanki nan kin ji? Ki yi addu'a na zama babba. Kin ga sai komai ya zo min da sauƙi." Tun da ta ba wa Abbanmu kuɗin Allah ya sanya mishi albarka, sai ma wani irin bunƙasa dukiyar yake. Dan kasuwanci yake daga Dubai lokaci ya ja sosai, don har na gama primary school zan shiga secondary. A lokacin Nana ta fara bani labarin masarautar Jordan, don ba na mantawa ta taɓa ce min, "Nana ta ya zan shiga masarauta har na ɗauko miki shi?" Dariya ta yi sannan ta ce, "Ke ba kamar sauran mutane ba ne, kuma idan aka san zuwa kika yi, za ki tafi da shi, kashe ki za su yi. Ina son ganin kin zama tamkar sarauniya, ki bar tunanin waccan duniyar." Tura baki na cikin ƙunƙuni na ce, "Nana, ni ki gaya min ta ya zan shiga?" "Safinat, masarautar babu tausayi ko imani. Daidai da kwalba idan kika fasa, hukunci ne, sai kin wuce gate huɗu da masu tsaronsu kimanin mutane 300. Sannan ki isa cikin gidan. Bayan kin wuce dogon baranda kafin ki isa falon farko, wanda yake ɗauke da ƙarti majiya ƙarfi, mutane 10 suna tsaron falon farko. Ki shige ta cikin falon ki je falo na biyu, inda za ki samu wasu masu tsaro har mutane 20. Sannan ki yi tafiyar minti 40 da zai kai ki cikin inda Sultan Ashraf yake. Ta yaya za ki shiga? Wane hatsari za ki fuskanta?
Na matsayinki na 'ya mace, shin zai yarda ya biyo ki? Idan mugayen da suke tare da shi za su bar ki ki fito musu da shugabansu? Idan suka san ƙudurinki na sace musu shugabansu, me kike tunanin za su yi? Don Allah ki rufa min asiri, kar ki saka haka a ranki. Kin ji yarinyar kirki? Amma Nana, ina ganin rufe min baki. Rufe min bakina ta yi cikin damuwa ta ce, ina gudun faɗa miki komai, mutanen nan suna da nuna ina gudun faɗa miki komai. Mutanen nan suna da nuna ƙabilanci, musamman ke da kike da duhun fata. Suna ƙyamar baƙaƙen fata. Shiru na yi don a lokacin ban fi shekara 12 ba. Amma sai aukin tambayar tsiya. Bunƙasar da Abba ya yi ne ya tattara mu muka koma Abuja da kasuwancinsa don ya fi ƙarfi ta can da Lagos. Bayan na gama sakandare na ƙi karatu a jami'ar ƙasar nan. Rimi-rimi aka yi min komai a medicine inda aka kai ni Ghana. Ina zuwa can na koma mass com inda na shiga karatu babu wanda ya sani a gida. Sai da na yi shekara ɗaya na zo hutu suka sani. Ranar na sha faɗa a gun Abba. Ganin faɗan ya ƙi ƙarewa Nana ta fito ta sa baki. Take Abba ya haƙura, amma ya ji ba daɗi. Wannan dalilin ya sa Hajiya Nuratu take ƙara jin tsanata, musamman da yanzu komai Abba zai yi sai ya ji ta bakina. Har na koma, a sannu gidanmu ya fara cika kafin na gama jami'a gidan an cika ba laifi. Shekaru 5 na dawo daga Ghana, na je bautar ƙasa a Imo. Ina gamawa na samu aiki a gidan rediyo na ƙasa da ke Kaduna. Amma Nana ta ƙi, dole aka dawo da ni Abuja. Duk da shaƙuwar da muka yi da Nana bai sa idan na yi laifi ta ɗaga min ƙafa ba. Faɗa take min sosai. Lokaci ya tafi, don bayan na fara aiki na koma makaranta na yi digiri na biyu. Abin mamaki shi ne, na koma kamar mai cutar jinnu, don ba na ƙaunar maganar aure, kuma lafiyata lau. Ganin haka ya ɗaga hankalin iyayena. Murmushi Nana take kawai idan ta ga sun sa ni a gaba suna min faɗa. Ba ta hana su, don ni ma da nawa shegantakar. Cikin ruwan sanyi manema suke zuwa min, ƙarshe ba sa kwana 2 na kore su fata-fata kuwa. Ni a tunanina idan na ce zan yi aure, waye zai cika wa Nana burinta? Shi ya sa na ƙi auren kowa. Tunda na sa a raina zan dawo mata da ɗanta, na kuma ji na gani. Na taso da wannan burin a raina ko iyayena ba su san da shi ba, hatta ita ma Nana ba ta sani ba, don ta bar min maganar. Ni kuwa tausayinta ya sa ni ƙudurawa a raina sai na dawo mata da ɗanta. Bayan shekara 2.5 na gama digiri na na biyu, wanda ya yi daidai da haɗuwana da Anim, sabon shugaban gidan rediyonmu. Da wasa muka fara sama-sama sai ga shi mun ƙulla soyayya wanda ya je har gaban iyayenmu aka tsayar da maganar aure a tsakaninmu. Tun da na ga haka hankalina ya tashi, ƙarshe na nema Ali. Ɗan ƙasar Jordan ne yana zaune a Syria. Mun haɗu da shi a Ghana ne wajen wani course. Nan ni ma na ƙirƙiro tafiya course ɗin shekara guda. Da ƙyar aka ɗaga bikinmu. Don ma Anim yana da mata har da yara biyar. Kuma ɗan boko ne sosai, irin mutanen nan ne masu aƙidar boko. Don haka ban sha wuyar shawo kan shi ba ya amince. A kwana na uku tsakani na wuce Jordan. Sau uku ina neman aiki a cikin masarautar suna hana ni. Ƙarshe sai Ali ne ya faɗa min ba su ba ni aiki ba, dole sai na zo a matsayin baiwa. Ban so haka ba, amma babu yadda na iya. Idan na tuna yadda a gidanmu duk da an aurar da ƙannena haka bai taɓa damuna ba. Ammi ta yi min gori har da su habaice-habaice, amma bai sa na damu ba. A yanzu na yi nadamar tsallake auren Anim da na yi, ga shi ba biyan buƙata. Tunda na zo a baiwa dole na ga tasko. Da gatana na zo ana wulaƙanta ni. Don ko Ali ban faɗa mishi abin da ya kawo ni ba. Ajiyar zuciya na sauke tare da goge ƙwallana, da ƙyar na miƙe na shiga jan jikina zuwa banɗaki na watsa ruwan zafi mai mugun zafi. Sannan na fito na maida kayana. Abinci Samin ya ajiye min na ɗauka na ci, cikin jimami ya ce min, me yasa kike da taurin kai ne? Ki bar katsalandan a cikin masarautar nan. Samin kenan. Ai ko mutuwa zan yi sai na faɗa wa Sultan gaskiya. Mulkin zalunci ake yi a wannan masarautar da cin zali. Za ki sha wahala. Ka san wahala ita ai shirya mata ake. Kin san yaro ne bai da hankali, a matsayinki na babba ya kamata ki ja girmanki ki kiyaye doka. Ni zan faɗa maka Ashraf yaro ne tunda. Ganin shi muka yi a kanmu kamar bai ji me muke cewa ba. Ya shiga kicin ɗin ya ɗauki abin da zai ɗauka ya fita. Yau babu mulkin babu ba da oda, to ina ma yake magana? Kullum fuskar nan a nanike sai ka ce wanda aka aiko masa da saƙon mutuwa.
Ina jin Samin ya gama abin da zai yi bayan ya min sai da safe, ni kuma na baza haƙarƙarina a gurin. To masu sauraro, a nan za mu dakata.